Tarkash kai duniya. To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za mu sako muku bidiyon cikakken wannan baiwar Allah. Za ku ji irin yadda take bayyana irin yadda 'yan bindiga suka jefa ta cikin mawuyacin hali, suka sace mata 'ya da kuma tarwatsa garinsu tare da jefa al'ummar yankinsu cikin masifa da tashin hankali. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Kebbi za ku ƙara jin irin yadda 'yan ta'addan Lakurawa sama da 'yan ta'adda 300 ɗauke da muggan makamai su gwabza ƙazamin faɗa da sojojin Najeriya, wanda sai da suka kai sojojin Najeriya mutum huɗu. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci da kuma kallon bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan channel mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kwatanta mana.
Ya zan kwatanta muku tun da duk iyakanmu ba mu da kwanciyar hankali? Mazaɓar gaba gaba ɗai babu sahiyar. Babu sahiyar da ba su shiga, kuma babu sahiyar da ba su aibata mana.
Lokaci garanki.
To, rayuwa dare ya yi ban yi kwana ba, sahiya ta yi ban ci ma abincin da zani ci ba balle ya zamna ni. Akan ɓacin rai.
Hukumomi ba wani abu da suka yi?
Mina ne za su yi? Mu wallahi tun da aka wanga abu hayyo hukuma ba ta taɓa yi mana rana komi ba. Ba ta taɓa yi mana rana ba.
Na da farko da wa muke tare?
Da Abu garin Bauchi.
To, ina mika faruwa ne da ku garin Boshe can ƙasar Sabon Birni ke?
Ƙasar Sabon Birni.
Me ke faruwa ne da ke a?
Abin da ka faruwa gare mu, ɓarai sun ka sha mana kai. Ba su bar komi ba. Yanzu ba mu da dukiya, ba mu da abincin da za mu ci, kuma su ɗauki mutane. Ba mu da abin da za mu belo su. Shi ɗaya an matsalar mu, in zane sun ka iske cikin ɗaki su ɗauke, in abinci sun ka zo sun ka iske su ɗauke. Mun rasa masu ceta mana.
Su ɓarayin mutane kenan ku?
Ɓarai ba? In sun ka zo mu shiga gero, mu shiga cikin ɗakuna, saboda ba mu da masu ceto.
Ba ana kamar hukumomi na cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen cin ƙarfin mutanen nan?
To mu tun da aka yi mana hayyo ba hukumar da ta taɓa zuwa gare mu. Hukumar mu Allah.
Yanzu mama, kamar in za ki kwatanta yanayin da garuruwa na Sabon Birni suke ciki da halin da suke ciki, kaka za ki kwatanta mana?
Ya zan kwatanta muku tun da duk iyakanmu ba mu da kwanciyar hankali? Mazaɓar gaba gaba ɗai babu sahiyar. Babu sahiyar da ba su shiga, kuma babu sahiyar da ba su aibata mana. Kullum sun kashe, sun ɗauka, sun hana mu zama.
Ina labarin wajenki da kika magana cewa
Sun ɗauke ta, ta taho asibiti.
Me ya faru da ita ne tun farko?
Abin da ya faru da ita, ba ta da lahiya, tana ciwon ƙafafu, ta taho asibiti. Sun ka zaka, ta taho ga hanya, sun ka ɗauke ta. Tana ƙara, tana ƙarawa, sun ka ce su mun ruwansu, ta hau mashin ko su halbe ta. Ta hau mashin sun ka tahi da ita, yau sati 9, jiya satinta 9. Sun ce ba su ba mu ita sai mun ba su miliyan 4 ko kuma su halbe ta.
Naira miliyan 4 kuɗin fansa?
Eh, miliyan 4 su biyar.
To zuwa yanzu kamar wani hali take ciki kenan?
To, ni ban iya gane yanzu halin da take ciki tunda ba su ba da waya a yi ɗumi da suwa. Haka nan na suke da kyau, sai dai su can waɗanda suke da dalilin su yi ɗumi da suwa, waɗanda suka cewa a amshi kuɗi a kai musu, suna suka ɗumi da suwa. Tun da an ka tahi da su ba mu taɓa magana da su ba.
Sati 9 baki yi magana da ita ba kuma ga
Sati 9, ga tsohon ciki, ga ɗiyarta ta haihu tana gare ni. Abincin da ma za mu ci da ni da ɗiyar ya buwaye ni.
Ya kika ji tsawon wannan lokaci garanki?
To, Rayuwa dare ya yi ban yi kwana ba, su an ya ta yi ban ci ma abincin da zani ci ba balle ya zamna ne. Akan ɓacin rai.
Hukumomi ba wani abu da suka yi?
Nina ne za su yi. Mu wallahi tun da aka wanga abu har yau hukuma ba ta taɓa yi mana rana komi ba. Ba ta taɓa yi mana rana ba.
Yanzu to ina aka kwana ga maganar naira miliyan 4?
Sun ce bakin rai in ba a ba da su ba, ba a sako su.
Menene fatan ki yanzu ga duk wani kila da zai iya kallo ko sauraren hirarki?
To, abin da nika fata, Allah ya yi musu jagora kuma Allah ya yi musu mahita, kuma ni ina baɗar taimako ga Allah da ɗan uwa ya taimaka min.
A irin wannan yanayin babu sare yana da kuna da sauran sare ga daidaituwar al'amura da kuma gyaran matsalolin tsaro?
To ya za a yi?
Kuna ganin kila nan gaba za a wayi gari Sabon Birnin da an ka saba zama cikin farin ciki da walwala ta sake dawowa?
In masu ƙasa sun tashi tsaye ba, in sun sa hannu ba, amma in ba su sa hannu ba tunda suna son a nema a ba su, ya za su yi su a daidaita?
Gawa kuka yi ɗora alhakin lalacewar matsalar tsaro a yankin?
Ga gwamnati, mu shi adda haƙƙinmu. Tunda duk wani abu da adda kwai aikin gwamnati na. Tunda in yau ya ce yau matsalar nan sai ta ƙare, sai ta ƙare. Awa guda ta yi kaɗan nan. Tunda duk makamai yanda sun san dai su Hulani ba su da maƙere-ƙere bindiga, ba su da maƙere-ƙere ɗiyan bulan wanda za su tafiya su yi ɓanna. Ko in ba da hannun gwamnati ba suna yi, ba su yi.
Yanzu kina da tabbacin ita yarinyar taki tana raye?
Tana da rai, ko jiya mun zo waɗanda an ka sako sun haɗa min har biyo su ta yi. Ta ce don Allah da annabi ku zo kun ga abin ga ku zo ku ba da bayanin muna nan ba ku san cikin halin da muke ciki ba. Ta ce don Allah da annabi a taimaka mana.
Da suka gaya miki sun baki labarin kila yanayin cikin ta?
Ciki ta ce yana nan lahiya lau, ta ce tana nan ɗauke da cikin ta, sai dai ka san halin rayuwa. Shi na ciki ta ciki ai tana nan ciki ko.
Allah shi kyauta. Wani saƙo gare ki daga ƙarshe ba?
To ni ba saƙon da a gare ni, Allah shi musu mahita, Allah shi musu jagora, kuma Allah ya sa wanga abu mahi alheri na Allah ya zaɓa mana.
To wannan kenan, kun dai ji irin yadda wannan baiwar Allah ta bayyana irin mawuyacin halin da suke ciki. Tabbas wannan mata ba ita kaɗai ce take cikin mawuyacin hali a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Akwai dubbannin su, akwai waɗanda suka fita ma shiga cikin tashin hankali, domin matsalan abin da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya abin ya wuce tunanin masu tunani, sai dai kawai mu ci gaba da addu'a da Allah ya kawo ɗauki, sannan mu ma mu tashi tsaye domin Allah ya taimake mu. Sannan kuma haka zalika dai sojoji sun gwabza ƙazamin faɗa da Lakurawa inda aka rasa rayuka bayan da aka yi jina-jina. Ana fargabar cewa 'yan ta'addan Lakurawa sun kashe sojoji huɗu yayin wani mummunan hari da suka kai a Kebbe da ke a jihar Sokoto. Wasu rahotanni sun bayyana cewa mahara sun shiga garin da adadi mai tarin yawa na babura inda suka yi artabu da jami'an tsaro. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV ta samu rahoton, ta wallafa cewa wani masanin harkokin tsaro a Sokoto wadda ya kira da suna Bashar Altine shine da ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa sojoji huɗu ake fargabar an kashe yayin musayar wutar. Sai dai ba a samu tabbacin kai tsaye kan adadin waɗanda suka mutu ba a lokacin da aka haɗa rahoton. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto Ahmad Rufa'i ya kuma tabbatar da faruwar harin, amma ya ce rundunar na ci gaba da tattara bayanai. Rufa'i ya ce ba zai iya tabbatar da ko an samu asarar rayuka ba, ciki har da rahoton mutuwar sojoji huɗu. A cewar Altine, bayan musayar wuta da sojoji, maharan sun shiga cikin garin Kebbe musamman da ke yankin Sabon Gari. Ya ce 'yan ta'addan sun ɓalla wasu shaguna tare da kwashe wayoyin hannu da burodi masu tarin yawa. Maharan sun kuma buɗe wuta kan wata motar soja da ke ɗauke da makamin roka, inda suka lalata tayoyin uku tare da farfasa gilashin motar.
Altine ya ce daga bisani maharan sun nufi babban asibitin Kebbe, inda suka farfasa gilashin wasu motocin da aka ajiye a harabar asibitin. Ya ce motocin da aka lalata sun haɗa da motar jami'in 'yan sanda na wajen, wato DPO, da kuma motar ɗaukar marasa lafiya. Sun kuma ƙwace wayoyin hannu na wasu marasa lafiya a cikin asibitin. Sahara Reporters ta wallafa cewa maharan sun kwashe babura huɗu na wasu mazauna garin yayin da suke shirin ficewa daga Kebbe. A cewar masanin tsaron, maharan sun bar garin Kebbe da yamma ta hanyar wajen ofishin 'yan sanda. Ya ce daga nan suka nufi wasu al'ummomi da ke yammacin garin, wanda kuma haka suka ci gaba da gudanar da wannan ta'asan nasu har suka gama suka fita, duk da jami'an tsaro sun iya bakin ƙoƙarin su domin taka ma waɗannan mutane biriki, amma kuma lamarin dai ya ci ya ƙi cinyewa. Sannan kuma haka zalika dai a yankin Benue, inda wasu 'yan kabilar Tibi suka hallaka wani direban Dangote da wata mata a yankin Benue. Majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu mutane guda biyu sun rasa rayukansu bayan harin ta'addanci daga miyagun 'yan kabilar Tibi a yankin jihar Benue. An gano gawar direban motar Dangote da wata mata a cikin mota yayin da dakarun Operation Whirl Stroke ke sintirin dare a yankin Igbayima da ke ƙaramar hukumar Ukum. Rahoton sun nuna cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga masu alaƙa da ƙungiyar Tiv sun kai harin, inda aka kuma ƙwato harsasai guda 11 na bindiga, kamar yadda Zagazola Makama ya bayyana. An kai gawarwakin zuwa ɗakin ajiye gawa da ke Kyado, yayin da sojoji da 'yan sanda suka fara bincike tare da neman waɗanda ake zargin. Wata majiya ta tsaro ta bayyana cewa binciken farko ya nuna cewa waɗanda ake zargin suna daga cikin masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a yankin. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a gano cikakken bayani game da matar da aka kashe ko yadda ta shiga cikin motar ba. Dakaru su kuma ƙwato harsasai guda 11 na bindiga da aka harba, abin da ke nuna cewa an yi amfani da makami wajen kai wannan mummunar harin gurin kashe direban Dangoten. An kai gawarwakin zuwa ɗakin ajiyar gawa da ke Kyado, sannan aka sanar da 'yan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike. A halin yanzu jami'an tsaro suna ci gaba da farautar waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi domin hana sake faruwar irin hare-haren a hanyar Kyado zuwa Jota. Harin na nuni ya ƙara bayyana irin munin halin da ake ciki, inda motocin haya da sauran masu amfani da hanyar da ke bi ta yankin Kyado Jotar ke fuskantar barazana, yayin da ake zargin wasu miyagun 'yan bindigar Tiv da ci gaba da kaiwa matafiya da kuma direbobi hare-hare. Ana sa ran dakarun Operation Whirl Stroke za su ci gaba da gudanar da sintirin dare da sauran ayyukan tsaro a wannan hanya domin gano tare da cafke waɗanda ke da hannu wajen kai hare-hare, daƙile sake aukuwar su, tare da tabbatarwa mazauna yankin da masu amfani da hanyar cewa ana kare lafiyarsu, domin fa tabbas al'amura dai suna ci gaba da ƙara dagulewa, irin yadda abubuwa da dama suke ci gaba da ƙara aukuwa marasa daɗi a waɗannan yankunan. Sannan kuma haka zalika dai a nan ma dai yankin, wato yankin jihar Plateau, inda wani mummunar faɗa ya sake barkewa, inda rundunar sojojin Najeriya ta yi nasarar daƙile wani yunkurin tada tarzoma da ya shafi faɗan ƙabilanci a jihar Plateau. Sojojin Operation Enduring Peace sun yi arangama da wasu mayaƙan Birom ɗauke da makamai bayan samun rahoton cewa suna shirin kai hari. Wata majiya daga rundunar sojin ta shaida wa Zagazola Makama cewa dakarun Subsector 81 tare da ƙarin sojoji sun isa yankin da misalin ƙarfe 7 na safe. An tura dakarun ne a ranar 11 ga watan Agusta bayan samun rahoton sirri kan motsin mayaƙan daga ƙaramar hukumar Barkin Ladi zuwa Mangu. Rahotanni sun ce mayaƙan na kan hanyarsu zuwa al'ummomin Gumgada, Dorong da Kaduno da ke gundumar Langai a ƙaramar hukumar Mangu. Daga bisani sojojin sun yi wa mayaƙan dirar mikiya a yankunan Makera da Kaduno, inda aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Arangamar ta tilasta wa mayaƙan janyewa daga yankin, inda suka nufi babban yankin ƙaramar hukumar Jos East, yayin da sojoji suka bi bayan su. A halin yanzu dakarun na ci gaba da bin sawun mayaƙan da suka tsere domin hana su samun damar sake kai hare-hare kan al'ummomin yankin. A wani mataki na ƙara ƙarfin rundunar, an kuma tura wasu dakaru na Special Forces daga hedkwatar Operation Enduring Peace domin taimakawa sojojin da ke gudanar da aikin. Rundunar ta ce ana sa ran samun ƙarin bayani kan aikin yayin da sojoji ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile barazanar da kuma kare al'ummomi da abin ya shafa. A halin yanzu dakarun na ci gaba da bin sawun mayaƙan da suka tsere domin hana su samun damar sake kai hare-hare kan al'ummomin yankin. A wani mataki na ƙara ƙarfin rundunar, an kuma tura wasu dakaru na Special Forces daga hedkwatar domin taimakawa sojoji da ke gudanar da aikin. Jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohi da suke fama da faɗace-faɗacen ƙabilanci Wanda ya janyo asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi.